Daga cikin matsalan tona asirin mai laifi shine kana koya ma wasu laifin. Wasu ma ba san ana irin laifin a duniya ba, sai ranar za su ji, kuma wani sai ya gwada. To kaga an yi baya ba zani kenan. Kuma da yawa gaskiya ba a gane wannan hikimar, ko da wurin wa'azi ne wani lokaci. Wato akwai laifin da shiru ake ma, ba a faɗanta a sarari, ba a faɗa. Ana bin hanyoyin tsaida ta ne in irin wanda za a tsayar ne, ko tunkaran wanda abin ya shafa idan wasu tsiraru ne. Amma mutum ɗaya ya yi wani abin alfasha, sai a zo duk a feshe shi a kan mimbari, a feshe shi a social media, a feshe shi a gidan rediyo. Yanda shaidan ke farauta, sai wasu sun bi. Wani daga bari in leƙa sai ya kwanciki. To shirun ka shi yafi. Likulli makanin maqal wa likulli maqalin makan. A kowane wuri akwai abin da ake faɗi, kuma duk abin faɗi akwai wurin faɗinsa. Shi yasa karatun da zaka fito ka yi a gidan rediyo, kalmominsa sun sha bamban da karatun da zaka yi a masallaci. Karatun da zaka yi a masallaci ya sha bamban da zaka yi a cikin aji da tsuran ɗaliban da ka'in da na'in kasan sun fahimci karatu tun ba yanzu ba. Saboda akwai karatun nan ka ɗauko shi a can ka kawo shi nan, sai zama fitina, sai zama fitina. Mai neman gaskiya ma sai ka ruɗa shi, sai ka kiɗima shi. To me aka yi? Ina burgewa? Ba burgewa. Allah ya taimake mu.